Bayan labaran duniya za ku ji irin muhawarar ta barke bayan da shugaban Chadi ya gana da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. Sannan muna da rahoto kan yadda lamarin tsaro ya yi kamari a yankin arewacin Najeriya, musamman ma a yankin arewa maso yamma. Bayan nan kuma za mu kawo muku shirin yanayi da muhalli wanda a da mukan gabatar muku da shi a duk ranar Juma'a da shirin hantsi wanda ni Aisha Mu'azu kan shirya kuma in gabatar, amma dai yanzu sai a gyara zama domin a Ibrahim ya karanto mana labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurari, ga labaran. Wani harin soji ya kashe mayaƙan Alshabab akalla 20 a yankin tsakiyar Somalia, a cewar wani jami'in soji na bataliyar yankin a yau ɗin nan Alhamis. Sojojin Somalia tare da taimakon sojojin gamayyar ƙasa da ƙasa sun kaddamar da wani harin jirgin sama a garin Galharare, inda suka auna wuraren da mayaƙan ke amfani da su wajen ƙirƙiro makamai, abin da ministan harkokin tsaron yankin Galmudug Muhammad Adan Gabube ya gaya ma sashen Somaliyanci na Muryar Amurka kenan. Gabube ya ce harin wanda aka kaddamar da daren jiya Laraba ya kuma auna gidan rediyo Andalus, wanda shine kafar farfagandar Alshabab a ƙasar Somaliya. Wani bayani kuma na daban daga rundunar sojin ƙasar ta Somaliya na cewa mayaka sama da 25 ne aka kashe a harin, wanda ya ruguza wani gida inda jagororin ƙungiyar ke wani taro da kuma wani garejin da ake amfani da shi wajen harhaɗa bama-baman da ake makalawa a motoci. Wani babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya yau Alhamis ya yi kiran da a yi duk mai yiwuwa a kare fararen hula biyo bayan wani hari wanda ya yi sanadin mutuwar mutane akalla 12 lokacin da wata tankar yaƙi ta auna wata cibiyar horaswa ta Majalisar Ɗinkin Duniya wadda dubban Falisɗinawa ke fakewa ciki. Thomas White, daraktan harkokin Gaza na cibiyar Majalisar Ɗinkin Duniya UNRWA, ya ce halin da ake ciki a Khan Yunis, birnin da ke kudancin Gaza inda aka kai harin, na nuna yadda ake ta samun cikas akai-akai kan batun mutunta ka'idoji masu sauƙi na dokokin jinƙai. Ba za a lamunta da hare-haren da ake kaiwa kan farar hula a Khan Yunis ba ko mutsala zaratin, kuma dole a daina ba tare da ɓata lokaci ba, a cewar White. Kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya zai yi wani zaman gaggawa yau Alhamis bayan da wani jirgin saman sojin Rasha na ɗaukar kaya ya rikito daura da kan iyakar Rashar da Ukraine. Da jami'an Rasha da na Ukraine na kiran da a yi bincike. Bangaren Rasha dai na zargin Ukraine da kakkaɓo jirgin wanda ya faɗo jiya Laraba a yankin Belgorod. Rasha ta ce jirgin na ɗauke da mutane 74, ciki har da fursunonin yaƙin Ukraine 65 waɗanda aka shirya cewa za a yi musayar fursunoni da su. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov, wanda tuni ma ya iso birnin New York saboda tarurrukan da za a yi a wannan makon a hedkwatar Majalisar Ɗinkin Duniya, ya zargi Ukraine da ƙaddamar da abin da ya kira harin ta'addanci. Shi kuwa shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky cewa ya yi gwamnatinsa ta dage kan a ƙaddamar da bincike a matakin ƙasa da ƙasa. To karfa a sha'afa, ana shan labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Babbar kotun Hong Kong ta tabbatar da samun wata fitacciyar 'yan raji da laifi kan saba ma dokar hana gangamin tunawa da murkushe zanga-zangar kare tsarin dimokuraɗiyya a dandalin Tiananmen a shekara ta 1989, wanda wannan shine na baya-bayan nan a ci gaba da samun koma baya da magoya bayan tsarin dimokuraɗiyya ke yi. Chow Hang-tung, wadda wata tsohuwar kusa ce a haramtacciyar ƙungiyar 'yan kishin ƙasa masu kare tsarin demokaradiyya, an yanke mata hukuncin ɗaurin watanni 15 a kurkuku saboda zugawa a yi gangamin wanda tuni 'yan sanda suka haramta lokacin annobar COVID-19. Tsohuwar mataimakiyar shugaban gamayyar ƙungiyar rajin kishin ƙasa ta kare demokaradiyya ɗin Chow Hang-tung ta ce.
And we are very disappointed in how our court have been failing to safeguard our right to
Ta ce mun yi takaicin yadda kotunanmu ke kasa kare 'yancinmu na yin gangami cikin lumana da kuma furta albarkacin bakinmu. Kotunanmu na ta jaddada cewa babu waninmu da ya fi wasu 'yanci. To amma ai mu ba so muke a ba mu 'yanci fiye da wasu ba. 'Yancin da muke da shi ƙarƙashin kundin tsarin mulki muke so a ba mu, a ƙarƙashin doka, a ƙarƙashin ƙudurin dokar 'yancin ɗan adam. A ƙarshe, jami'ai a kudu maso gabashin China yau Alhamis sun ce binciken wucin gadi na nuna cewa akwai wato aikin walda da ba bisa ka'ida ba a wani ɗakin ƙarƙashin ƙasa na wani gini shine musabbabin wata mummunar gobara. Gobarar ta hallaka mutane 39 baya ga wasu kuma tara da ta raunata jiya Laraba a gundumar Yushai na lardin Jinshi. Wannan gobarar ta auku ne 'yan kwanaki kawai bayan da wata gobarar kuma wadda ta tashi a wata makarantar kwana a lardin Henan ta kashe yara 13.
A gaida Ibrahim Ka Almasi Garba da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To za mu buɗe taskar rahotannin namu daga Turai, inda shugaban ƙasar Chadi Muhammad Debi ya kai ziyara ƙasar ta Rasha, inda ya gana da shugaban ƙasar Vladimir Putin, wanda yake ta yunkurin ganin ya ƙarfafa dangantakarsa da ƙasashen nahiyar Afirka. Ganawar da shugabannin suka yi ya bar baya da ƙura, inda mutane wanda ya haifar da cece kuce, kamar yadda za ku ji a cikin ƙarin bayani a cikin rahoton da wakiliyar Muryar Amurka a Turai Ramatu Garba Baba ta aiko mana gare ki.
An dai ci gaba da tafka muhawara kan ziyarar da shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby ya kai Rasha, ziyarar da ta biyo bayan wacce Firaministan ƙasar Nijar ya kai Moscow a makon da ya gabata. A daidai lokacin da ake ganin Rashan ta sha gaban manyan ƙasashen yamma a nahiyar Afirka da kuma yadda take ƙara faɗaɗa tasirinta a nahiyar. Malam Ubaidu Musa da ke karatun digirinsa na biyu a ƙasar Rasha ya saurari jawabin shugabannin biyu a ganawarsu ta jiya Laraba. Ya dai ce batun samar da zaman lafiya a ƙasar Chadi ya taka rawa sosai a ganawar shugabannin.
Idan muka duba, wannan ita ce ziyara ta farko bayan shekara 56 da wani shugaban Chadi ya ziyarci Rasha. Sannan ziyara ta kasance ne a lokacin da Chadi da Rasha ke cika shekara 60 da kulla alakar diplomasiya. Menene alfanun wannan ziyara? Na farko, tsaro da zaman lafiya. Yankin Sahel yanki ne mai cike da matsalolin tsaro. Shugaba Putin ya yi alkawarin taimakawa Chadi ta fannin tsaro, zaman lafiya da ci gaba.
To shugaba Putin dai ya sha nanata cewa akwai dangantaka mai ƙarfi a tsakanin Rasha da Afirka tun lokacin tarayyar Soviet, sai dai wasu manazarta na cewa Rashan na yin hakan ne saboda yanayi na juya mata baya da manyan ƙasashen duniya suka yi tun bayan da ta soma mamayar makwabciyarta Ukraine. Duk da wannan tunanin, Malam Ubaidu ya ce dangantakar fa ta zarta manufofin siyasa kaɗai, musamman ga ƙasa kamar Chadi da al'ummarta ke fuskantar barazanar yunwa.
Ƙasar Chadi na fama da rashin abinci. A wani rahoto na World Food Program, idan muka duba rahoto da suka sake a wata Disamba da ya gabata, ya nuna cewa mutum miliyan 5.700 sun yi fama da rashin abinci a Chadi a shekarar ta gabata tsakanin watan Yuni da Agusta. Rasha tana daman buɗe baitul malinta ta kuma taimakawa Chadi kamar yadda ta yi ga Mali, Burkina Faso, Zimbabwe, Somalia da sauransu. Abu na uku shine ilimi. A yanzu akalla ɗalibai 35,000 ke karatu a Rasha daga Afirka ƙarƙashin gurbin karatu na Rasha. 10,000 daga cikin suna koyon aikin likitanci ne. Jiya a ziyarar shugaba Debi, shugaba Putin ya bayyana cewa ya rubanya gurbin karatu ga 'yan Chadi, sannan zai ƙara rubanya gurbin karatu nan da shekara 3 masu zuwa. Ga Rasha wannan abu ne mai muhimmanci saboda zai ƙara mata ƙawaye Afirka da kuma kima a idon duniya.
Amma kuma akwai masana siyasar duniya kamar Dr. Musa Garba, wani tsohon malami a jami'ar Marseille ta ƙasar Faransa, da ke cewa akwai buƙatar a yi taka tsantsan.
Kamar yadda kuka gani yanzu, ƙasashen nan na Sahel akwai matasa da yawa. Matasan nan suna da bukatu daban-daban. To wannan ya sa kamar akwai hope da yawa. Yanzu abubuwan da ya kamata Su ƙasashen su yi sakasansa don cooperation su da ƙasashen kamar su Rasha da su Iran da wa'ansu China hakan ga wajen ma'amalar su da alaka da abun da ya kamata a ce a za a yi ko a bari. Duk abun da mutum ya zo ya ce yana son abunka, za ka saida mishi. Ya kamata kai kuma ka sa farashin da zai sa kai ma zai amfana.
To a ɗaya ɓangaren kuma masu sharhi na cewa Rasha tana ƙara nuna ƙasashen na Afirka ƙoƙarinta na gyara kurakuran da ta ce Turan Yamma sun tafka nahiyar Afirka. Ramatu Garba Baba, Muryar Amurka daga birnin Bonn na tarayyar Jamus.
A gaida Ramatu da wannan rahoto. Yanzu kuma sai rahotonmu na biyu wanda zai kai mu Najeriya, inda harkar tsaro yake ƙara taɓarɓarewa a arewacin ƙasar fiye da wato baya da sanya haraji da kai hari duk sadda suka bushe iska. Wakilinmu Muryar Amurka Sani Malumfashi ya haɗa mana wannan rahoton.
Yanzu kam 'yan ta'adda suna kai hari a kodon lokaci suka bushi iska a yankin arewacin Najeriya. Kuma har sukan yi amfani da abubuwa masu fashewa kamar dai irin wanda ya faru a can yankin Arewa maso gabashin Najeriya.
Al'umma, jiya ma wannan abun ya faru da mu a hanyar nan, wallahi jama'a sai ba mai suke ta takawa. Jama'a, ku duba jinjirin nan, ku duba matan nan a hanyar Gamboru da safen Allah nan, jama'a dan Allah. Ba yaran ba, ba uwar ba.
Wasu wuraren kuma kamar yankin jihar Katsina sukan je su tara hanya ne da rana kata.
Tsaya Alhaji, tsaya, tsaya, tsaya shan Alhaji, mu kashe mota.
Ko a can ƙasar Fatika, kai gaman Zazzau wanda shine hakimin wannan wurin ya tabbatar mana da tashin wani abu mai kama da gurneti a hannun almajiran da suka tsinto shi a dawa lokacin da suka shiga daji don yin ishe kirare wanda za su yi amfani da shi.
Can wajen itacen ƙananan yaran sai suka tsinci wani abu wanda yake su ba su san koma menene ba. To suka ɗauko shi suka kawo gida, sai suka gaya ma sauran almajirai ɗin cewa su zo su gani, suka je suka buɗe. Da ba bom ba ne, grenade ne. Sai ya tashi. Shi yaron da ya buɗe shi ne Allah ya kaddara kwanan shi ya ƙare. Matsalan tsaro ne abin da ne ke ɗaukanta matsala ne da ta shafi kowa da kowa. To da ya zama wajibi mu da muke wannan wurare a yi a zo a taimaka mana ya kasance a yi mana maganin wannan matsala.
Shugaban ƙungiyar kare muradan Arewa Dr. Awal Abdullahi ya yi mani bayani game da matakin da suka ɗauka da ya kai su ga yin wani taro da giggan jami'an tsaro a birnin Abuja jiya, kuma yau ɗin ake sa ran za su kammala shi game da taɓarɓarewar harkar tsaro a arewacin Najeriya.
Eh, hakika wannan al'amari ne wanda ana sane da shi kuma ana ta ƙoƙari a kai domin neman mafita da maslaha. Yanzu haka zancen da nake da kai, a gamayyar ƙungiyoyi masu zaman kansu a arewacin Najeriya ana taro na masu ruwa da tsaki a Abuja domin neman maslaha da mafita akan matsalar tsaron da ake fuskanta a arewacin Najeriya musamman. Wannan taron da ake yi ya tattara masu ruwa da tsaki a arewa, duk wani mai faɗa a je arewa ya halarci wannan taro na yau, kuma taro ne na kwana 2 wanda za a ci gaba da shi a gobe. Ana sa a ƙarshen gobe za a fito da kasidar da ta kawo za ta ba da ainihin taswirar kawo ƙarshen matsalolin tsaro a arewacin Najeriya. Kafin wannan taro da aka yi organizing da NCG take jagoranta, mun yi irin wannan taro shekara da ta gabata na Fulani, arɗoɗin Fulani na farko a tarihin Najeriya akan tsaro da zaman lafiya.
Kakakin rundunar 'yan sanda ta ƙasa shiya ta 14 da ke Katsina, CSP Gambo Isa, ya yi man bayani game da harkar tsaro.
Rundunar 'yan sanda da sauran jami'an tsaro na ƙasa suna iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan matsala ta 'yan ta'adda masu garkuwa. Kiran da zan yi ga al'umma shine lallai su ƙara sa mana ido a gefunan garuruwansu, musamman a cikin ƙauyuka. Duk lokacin da aka ga wani rayuwarsa an riga an san misali abin da zai kashe bai wuce na ₦5,000 ba, aka ga yana hidima ta ₦100,000, to lallai ya kamata a sanar da mu a sirrance, a sanar da jami'an tsaro domin ɗaukan matakin da ya dace.
Tabbas sai an haɗa ƙarfi da ƙarfi don a murƙushe ta'addanci a Najeriya. Sani Shu'aibu Malumfashi, Muryar Amurka, daga Katsina a Najeriya.
A gaida na Malumfashi. To kada fa a sha'afa, shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Ga shirinmu na gaba. Mai sauraro, barka da kasancewa da shirin Yanayi da Muhalli daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Shirin Yanayi da Muhalli an kirkire shi ne da zimmar bibiyar lamuran yanayi, kalubalolin da ke tattare da shi da kuma matakin da ake ɗauka domin tabbatar da lafiyar muhallinmu baki ɗaya. Sunana Aisha Mu'azu. Ɗaya daga cikin abubuwan da ke kan gaba wajen haifar da matsalar ɗumamar yanayi shine batun amfani da makamashi mara tsafta, wanda hayakin da yake fitarwa yake ɗumama muhallin duniya. Lamarin da masana da dama suka yi ittifaƙin cewa daina amfani da wannan nau'in makamashi shine mafita ga matsalar sauyin yanayi, musamman ma nau'in da ake kira da fossil fuel da Turanci. Sai dai a nasa ɓangaren, dan ƙungiyar rajin kare muhalli ta Najeriya Umar Sale Anka ya ce akwai buƙatar a yi taka tsantsan a kuma yi tanadin tsarin da zai tabbatar da nasarar wannan shiri.
Sai an samar da kuɗin climate finance din. So yanzu ƙasashen da suka ci gaba sun yi maganganu a gurin wanda za mu yi maganar haka. Sannan kuma sai yadda za a fita daga amfani da gurɓataccen hanya ta samar da makamashi, wato a phasing out fossil fuels din baki ɗaya. A samu ta yaya za a samo hanyoyi da za a samar da shi harkar renewable energy ko kuma shi makamashi wanda baya cutar da ɗan adam, baya cutar da muhalli, kamar su hasken rana da iska da sauransu. Ba za ka iya yin wannan abun ba sai an duba abin da ake just transition, hanyoyin da za a samu mafita a canza daga wannan gurin juya zuwa wani sabon tsari ba tare da su ƙasashen sun ci gaba ba. Idan kin duba misali kamar ƙasashe su Najeriya da suka dogara kusan kacokan sama da kashi 70 na hanyar samun kuɗin ƙasar, budget ɗinta ya ta'allaka ne akan harkar samar da ɗanyen man fetur. To kin ga kuma shi ake so a fita daga wajen. So amma kuma idan ba a duba an bi shi a hankali ba, za ki ga wasu ƙasashen ba za su ma iya yin wannan canjin da ake buƙata ba. Domin dai kamar Najeriya ta gabatar da wani kudurinta na yadda za a fita daga wannan karni na makamashi sannan a dawo sabon tsari. To wannan hanyoyin duk kin ga na ci gaba ne, tunda har irin ƙasa Najeriya ta iya gabatar da Nigeria's long term strategy ɗinta na low carbon ne yadda za ta iya fita daga tsari na gurɓata muhalli cikin sauƙi. So wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne, amma idan ba a bi a hankali ba za a iya samun matsala. Amma ƙasashe da suka ci gaba sun zo da sababbin tsarika da kuma ƙudurori na yadda za a yi a samu wannan kuɗi na loss and damage da kuma adaptation fund, yadda za a gudanar da su, wanda ƙasashe da dama sun yi alkawura, kamar ita mai masaukin baki ɗin ta ce za ta ba da dala miliyan 1.
Ita kuma Dr. Salamatu Jidda Fada, mai bincike a fannin yadda al'amuran sauyin yanayi suke tasiri ga rayuwar al'umma da muhallin kansa, ta ce akwai buƙatar lalubo sabbin hanyoyin dogaro da kai domin yi wa ma'aikatan da za su rasa ayyukansu tanadi sanadiyar barin amfani da makamashi mara tsaftar.
Babu wani plan takamaimai akan wannan aikin da muka fara yi shine zai ba da idea ma number na mutane da za su buƙaci tallafi.
Shiri.
Amma yanzu dai ni dai, as far as I know, da sanina ba Najeriya ba ta fara wannan aikin ba tukunna, amma akwai buƙatan a fara neman hanyoyi da za a taimaka ma ma'aikata, da za a taimaka ma al'umma, da Najeriya kanta ma ta nemi taimako daga wasu other developing countries.
ƙasashe, Farfesa Abubakar Mamman Manzo na Jami'ar Tilaberi kuma mai bincike a gidauniyar nan ta Birtaniya mai bibiyar lamuran tsirrai, mahimmancinsu da kuma alfanunsu ga al'umma, wato 3 ya ce fahimtar yanayi da kuma tsarin tsirrai zai taimaka gaya wajen bunƙasa albarkatun noma a lokacin girbi.
In aka ɗauka yanzu kaman itatuwa wanda yake jinsi daban-daban a kuma halitta mace da namiji, da akwai kaman ɓangaren yallan gwanda Masar, to ita ma akwai maza akwai mata. Bancin haka kuma in aka ɗauki kaman abin da ya shahi ɗimniya, akwai inda ake samun ɗimniya mata da ɗimniya maza. To da akwai su da yawa.
Irin wannan jansi ko kuma in ce irin wannan yallai na itatuwa wanda yake su wannan ba yanda za a yi ka samu amfaninsu in dai baka kawo ba mace da namiji.